Za mu gurfanar da duk wanda ya ƙi karɓar tsofaffin takardun kuɗi a gaban kotu, inji gwamnan jihar Lagos. Gwamnan jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya, Babajide Sanwo-Olu, ya gargaɗi duk wanda ke ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗi a jihar da su daina yin hakan ko kuma su fuskanci hukunci. Ya ce ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗin ya saɓa wa matakin kotun ƙolin ƙasar. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da tsare-tsaren kuɗi na jihar ya fitar a ranar Laraba. Gargaɗin gwamnan na zuwa ne yayin da kotun ƙolin ƙasar ta ɗage sauraron ƙarar da wasu jihohin ƙasar suka shigar a gabanta suna ƙalubalantar wa'adin babban bankin ƙasar har zuwa ranar 22 ga watan Fabrairu. Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin zaman kotun da farko na ranar 8 ga watan Fabrairu, kotun ta ce za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci game da lamarin. Matakin yana nan bai sauya ba. Don haka gwamnatin jihar ke gargaɗin mutanen da ke ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗin da su daina yin hakan, in ba haka ba kuma za su fuskanci hukuncin shari'a. Saɓa doka na ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗi, kuma yin haka ya saɓa wa matsayin umarnin kotu. Muna da ƙwarin gwiwar gudanar da zaɓen Najeriya, inji INEC. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ce tana da cikakken ƙwarin gwiwa wajen gudanar da zaɓe a watan da muke ciki, yayin da wasu 'yan ƙasan ke ci gaba da nuna shakku kan ko ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da shi zai iya shafar zaɓukan ƙasar da za a fara a watan da muke ciki. Hukumar zaɓen ta INEC ta ce bayanan da suka samu daga gwamnan babban bankin ƙasar ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kan cewar CBN ɗin za ta ba su kuɗaɗen da suke buƙata kafin fara gudanar da zaɓukan ƙasar a makon gobe. Mai magana da yawun hukumar zaɓen ƙasar Zainab Aminu ta shaida BBC cewa a kwanakin baya shugaban INEC ya ziyarci gwamnan babban bankin ƙasar, inda gwamnan ya alƙawarta samarwa hukumar mu kuɗin da za mu gudanar da babban zaɓen ƙasar. Ta ƙara cewa mutanen ƙasar na yawan kambama matsala a maimakon su jira su ga abin da lokaci zai nuna, tana mai cewa suna fatan samun kuɗin da hukumar za ta gudanar da zaɓen. An samu ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Farashin kayayyaki ya ƙaru da kashi 21.82 a watan Janairun 2023, bayan da a watan Disamba ya sauka zuwa 21.34. A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta fitar a ranar Laraba ta ce an samu ƙaruwar farashin ne bayan da aka samu tsaiko wajen safarar abinci da ƙaruwar kuɗin shigar da kaya ƙasar saboda faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da kuma ƙaruwar tsadar kayayyaki a matsayin abubuwan da suka haddasa ƙaruwar farashin. Sauka da tashin farashin kayayyaki da ake samu a cikin wata biyu na zuwa ne bayan matakin babban bankin ƙasar da ya fito da tsarin sauya fasalin kuɗi. Matakin da CBN ɗin ya ce zai taimaka wajen raguwar farashin kayayyaki a ƙasar. Rahoton ya ce ƙaruwar farashin kayayyakin ya ƙaru ne da kashi 0.47 cikin kaso 100 a watan Janairu idan aka kwatanta da watan Disamban bara. Sannan kuma rahoton ya nuna cewa an samu ƙaruwar farashin kayayyaki da kashi 6.22 idan aka kwatanta da na watan Janairun shekarar 2022.